أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه العظيم. السلام عليكم. Yan uwa musulmi, mu ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah, mu ƙara ce alhamdulillah. Na samu malam na cikin mana faɗakarwa. Wato abin da ya fuskance mu shine watan azumin Ramadana, wata mai albarka, wata mai daraja. Sai mu yi ƙoƙarin mu gyara zuciya, Allah ya kawo mana shi lafiya, ya sa mu azumce shi lafiya, ya karɓi azumin mu, ya karɓi ibadar mu, ya karɓi sallolin mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A azumin Ramadana, ko in ce watan Ramadana, wata ne da Allah ya girmama wannan al'umma a ciki. A annabawan baya, in Allah ya ba da littafi, wato kafin ma ya sauke littafin waɗansu al'ummatai, zai ɗaura musu je su yi azumi. Annabawan yake wajabtawa, ba al'ummar ba, dan al'ummar ba ta da tsarkin ma da za a ce ta yi azumi dan a sauke mata littafi. Annabi Musa alaihi salam da za a bashi attaura, ba wai an jira sai da attaurar ta sauka aka ayyana masa ya je azumin godiya ba, a'a, ba ma za a ba da littafin ba tukun sai ya je ya yi azumi na wata guda irin wanda muke na Ramadan. Wa wa'adna Musa 30 lailatan, sai da ya wata guda ya kammala ya shirin karɓan attaura, sai ya kurkura baki ya shirya zai ji. Allah ce, don me ka kurkura baki? Ce, Ubangiji, mutum kwana 30 bai cin abinci, ai dole bakinsa zai yi tsami, akwai bukatan ya wanke bakin. Sannan sai je ya samu, saboda me? Saboda ya sawwaƙe, saboda yami yamin bakin. Sai Ubangiji ya gaya masa, ce, Musa, baka san cewa yamin bakin mai azumi ya fi almiski a wuri na kamshi ba? Ka je ka karo 10. Wa atmamna ha bi ashrin kenan. Sai ya zama me? Fatamma miqatu rabbi 40 layla. Sai ya ce ka azumin kwana 40 kafin a ba da littafin. Ana gane wannan? Sai da ya azumin tukunna, sannan da ya cika, maimakon mu sai ba littafin ya sauka ma da wajen shekara 15 sannan aka fara azumi. Alkur'ani ya fara sauka da shekara 15 ba ya azumin ko kwana ɗaya ba, Allah bai wajabta ba. Da an shekara 13 a Makka, an zo Madina shekara ta biyu ta hijira, kaga an yi Ramadana guda 15 ba azumi, guda 14 ba azumi, a na 15, wanda abin da ya rage wa Annabi sallallahu alaihi wasallam azumi ya bar duniya a lokacin azumin bai wuce guda 8 ba zai rasu. Ana ga kai bai ma kai 8 ba, 7, saboda za a shiga shekara ta 11 ne. Ba za a kai watan Ramadana ba, cikin Rabiul Awwal zai rasu alaihi salatu wassalam. Ana gane wannan? To a azumi 10 kenan. Sai ya zama sai da ya azumin sannan aka ce ya je ya karɓi littafi. Falamma ja Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilai. Da ya zo da Allah, da ya zo alƙawarin da suka yi da Allah na ganawa zai karɓi littafi. Ubangiji ya masa magana, ya ji daɗin maganar, sai ce, ya Ubangiji, ka nuna mun in ganka mana, yadda zancen ka yi daɗi ganin ka zai fi haka da. Sai Allah ya ce masa lan tarani, lan da nu'ara yana nufin har abada. Irin ganin da kake nema kan na mushahada na makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ka har abada ba ka samu Musa. Wannan haƙƙin manzon Allah ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam. Walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka dibi wannan dutse, zan masa tajalli. In na tajalli yayi ya ɗaukan jalalata, to kai ma kana iya. Falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakkan. Da Allah ya tajalli ma dutsen, dutsen ya ruguje zama gari. Musa ma bai saura ba, shi ma wa kharra Musa sa'ikan, shi ma ya faɗi alaihi salam ya suma. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Da ya farfado sai ce, to da inda ka ji mai nema ya koma tuba, kai ka san tajalli yayi tajalli. Mutumin da ya zo yana roƙo a bashi, yanzu komowa yana tuna tuba na tuba, ba wai a bani ba kuma. Subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. To kai ka san lalle shi ya ga me ya gani.
Ai me wanda ba shi yake ba haƙuri ko ba shi ke cewa a na tuba, na tuba ba. Tubtu ilayka wa ana awwal mu'min. Qala ya Musa inni safaituka ala bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun minash shakirin. Sai Allah ya ga masa, Musa, ga iya zaɓen da nama, baka kai maqamun ru'ya ba, maqamin ka maqamul kalami ne da maqamul istifa. Inni safaituka ala bi risalati, wato ka kai maqamin risala da maqamin kalimullahi, amma wannan makami da ka nema na habibullahi ne, kai kuma ga iya category, ga iya matsayin inda kake tsayawa. Inni tabbata kana bi risalati wa bi kalami, ba bi ru'yati, bi kalami kawai anan ka tsaya. Da haka fa kuzma atatuka wa kun minash shakirin, ka kai wannan ma ka gode. To sai zama da aka zo bashi at-tauran, ba irin namu alqur'ani aka yi ba, a'a, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. A wurin take aka rubuta masa ita duk gaba ɗaya daga bakaranta hannasinta a jikin alluna, aka miƙa mar gashi gaba ɗaya alluna. Fa kuza bi quwwatin, kaga ba maganar nuska, ba maganar hukunci yayi wahala a koka Allah ya ce to bari ya canja ya kawo muku mai sauƙi, babu fa. Hukunci ya zo ya zauna, wanda duk bai bashi da Allah duka zai ci. Dan haka dan ka ga irin rahamar da Allah ya mana, yasa Allah ke ba mu wannan labari, dan mu haɗo wannan sai mu yi muƙarana da yadda mu aka mana da Alƙur'ani, sai mu gane irin bambancin abin da Allah ya mana. Sai zama da aka rubuta alluna aka bashi, fa ku zabi quwwatu ma murku ga ku sai na saurikum daral fasiqina. Da ya dawo gida ya kawo bani Isra'ila suka karanta, suka ji hukunce hukunce masu tsauri masu nauyi, suka ce wai wai wai, wa zai iya aiki da wannan hukunci? Ai mu wannan ya mana nauyi, ba za mu iya ba. Ba za ku iya ba? Allah ya ce, suka ce ba su iya ba. Eh, sai Allah ya kira mala'ika Jibril alaihi salam, ya zai ce to ɗauko dutsen, wancan dutsen na Ɗuri Sina, ka ɗauko shi ka musu rumfa da shi, iya yawan su iya girman dutse. Sai su zaɓa tsakanin hukunce hukuncen Attaura da nauyin dutsen, wanne fi nauyi, ko su karɓa su yi aiki da shi ko in saka musu dutsen. Shine wa izna taqnal jabala fawqahu ka annahu dhillatun wa zannu annahu waqi'un bihi khudhu ma atainakum bi quwwatin waskuru ma fihi la'allakum tattaqun. To da aka musu haka, maimakon suka ga kaman ba lokacin masu ce wallahi Allah mun zaɓa za mu aiki da Attaura saboda ga dutsen a sama dab da su, sai suka faɗi suka yi sujjada da rabin goshi saboda idanunsu ya riƙa kallon sama. Su kasa Hausa suna cewa wai ka dabara ba ta ci sai ka haɗa da gociya. Ko da kana da kau dabara kuma idan an kawo duka gari ka gaucewa saboda kau dabarar ta ci. To shi yasa ko da su yi sujjada ma da ya zama suna kuma kallo don su tabbatar dutsen bai faɗo ba. Suka ce wallahi mun karɓa. Sannan sai Allah ya ba su dama, sai Allah ya ce to su karɓi a taurar su aiki da ita. Da yan uwa musulmi, wannan yana nuna mana mu rahamar da aka mana. Su da suka ce ba za su iya ba, dutse aka kawo za a sauke kansu. Mu kuma a zamanin mu da aka kawo hukunci yau sahabbai nauyi, yan uwa, mu ma an taɓa hakan. An taɓa sauke hukunci Alƙur'ani yayi wa sahabbai nauyi, suka fashe da kuka. Lokacin da Alƙur'ani ya sauka a Bakara, ya ce musu lillahi ma fi samawati ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibkum bihi Allah fayaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha. Allah shike da mallakan sama da ƙasa, ko ku bayyana abin da ke zuciyan ko ku ɓoye, sai Allah ya muku hisabi akai. Ba fa ya sani ba, a zai muku hisabi kuma ya hukunta ku, ya yabe wanda ya ga dama, ya hukunta wanda ya ga dama. Sahabbai suka ce subhanallahi, suka fashe da kuka, ya Rasulullahi, da an umurce mu da sallah muna iyawa mun yi, an ce mu yi zakka muna iyawa mun yi, an ce mu yi azumi, amma wallahi wannan kan yafi ƙarfin mu. Wa zai iya tare zuciyarsa daga mugun tunani? A ce ko mugun tunani kai sai Allah ya hukunta ka kai ya mai sabi, mun halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu la taqulu samina wa asaina walakin qulu samina wa atana. Kar ku irin na bani Isra'ila ku ce samina wa asaina, ku kan ku ce samina wa atana. To a nan wurin sai ana ji A nan wurin sai suka ce sami'na wa ata'na, sai zuciyarsu ta bi wannan. Zuciyar ma sai ta biye, ta bi umarnin Allah. Da suka faɗi haka, me zai faru? Sai Alƙur'ani ya sauko sabon wahayi, ya canja wannan doka, ya ce amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Maimakon a yaba wa imanin su, in Allah ya so yabon imanin ka ko ya so ya yafe maka, in zai girmama ka sai ya haɗa ka da manzon Allah. Sai ya ce muminai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da abin da aka saukar, su ma muminai sun yi imani, duk sun imani da abin da Allah ya saukar, wato sun imani da Allah da manzanni da littattafai, ba sa rabe tsakanin annabawa, duk sun imani da duka gaba ɗaya. Kuma sun ce sami'ina wa ata'na, sun bi umarnin manzon Allah, ba su ce sami'ina wa asaina kamar Bani Isra'ila ba. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. To sai ya soke wancan hukunci na wa in tubdu ma fi anfusikum, ya ce daga yanzu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah ba zai ɗora rai abin da ba ta iya ba. An soke wancan hukunci na duk abin da ka tuna sai an ma hisabi. Laha ma kasabat, ba abin da ta riƙe a zuci ba, abin da ta aikata ita za a ba ta lada. Wa alaiha maktasabat, abin da ta aikata mai muni shi za mata hisabi akai, za ta biya, ba wai abin da yake na wannan ba. To wannan kaga mu wannan al'ummar mu Allah ya sharrafa ya mana wannan, su bai musu ba. Dan haka ba abin da za mu cewa Allah sai godiya da wannan wata na azumi. Allah ya sa mu yi lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, ya ba mu albarka Alqur'ani, albarka din sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Katim ala alihi wa sallam.
Akwai wani bawan Allah wanda ya ce Allah yana cikin wani ƙunci na damuwa da kasuwanci.
Insha Allah.
Amma ku cire.
Ɗaga za a riƙe hannu.
Riƙe shi hannu.
Na ɗaga hannu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول
رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي خصنا بخير نبي أرسل وبأفضل كتاب أنزل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله وصفوته من خلقه وخليله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين، اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، يقول جل جلاله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، ومن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. لقد أضل أيها الإخوة الكرام، قد أظلنا شهر عظيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وما يفصل بيننا وبينه إلا أيام قلائل، فلنعد له أتم الإعداد ولنستعد له أحسن الاستعداد. اللهم بلغنا رمضان سالمين غانمين. اللهم تقبله منا بجاه حبيبك المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة، وحثنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى أنس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، ومن صلى عليه عشرا صلى الله عليه بها 100، ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه بها 1000، ومن صلى عليه 1000 زاحمت كفه كفي على باب الجنة. وفي روايته: من صلى عليه 1000 كتب له براءة من النار وبراءة من النفاق وبراءة من العذاب. فعليكم بالإكثار من الصلاة عليه شكرا، تجدوا ذلك عند الله وخيرا وأعظم أجرا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر والمدير الأكبر سيدنا أبي بكر، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باي مدينة المليت بن غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية. اللهم انصرنا بمنصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هذا كرات للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين، ونجنا من كل بلاء ووباء وطاعون وزنا وربا، وطهر من ذلك بلادنا خاصة وبلاد المسلمين عامة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروا على نعمائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
A daidaita sahu.